Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. Kamar yadda kuka sani, a har kullum mun kasance wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku abubuwa waɗanda suka danganci abubuwan da za ku gyara zamantakewa, wato na aure kenan. To shine a yau muke ɗauke da wani ingantaccen magani, maganin maza, wato magani ne na ƙara ƙarfin gaban ɗa namiji. Sannan magani ne wanda insha Allahu in dai kun tsaya kun yi amfani da shi za ku ji daɗinsa sosai, domin magani ne wanda zai ƙara ƙarfin azzakarin ɗa namiji. So wannan magani, kamar yadda kuka sani, mun saba kawo muku wanda ike sadaukarwa ce daga gare mu, ku za ku ɗiba da kanku ku yi. Idan mutum kuma ya ga cewar ba zai iya ba, zai iya mana magana domin mu kawo masa a duk inda yake a faɗin Najeriya. Sannan kuma kar ku manta da cewar idan har kuna da wasu tambayoyi naku waɗanda abubuwa ne waɗanda sun riga sun shige muku duhu, shi ma duka wannan za ku iya yi mana magana a kai. So wannan magani shine da farko abin da muke so ɗan uwa ka tanaza shine muna so ka samu abubuwa kamar haka. Da akwai garin kanumfari da zuma, sannan da lemon tsami. So idan ka tanaje su, sai ka samu wani ɗan kofi naka mai kyau, sai ka samu garin kanumfari, sai ka ciko cokali ɗaya. Idan ka ciko cokali ɗaya, sai ka raba shi huɗu. Wannan zan gaya muku yadda za ka yi sha ɗaya ne. Idan ka raba shi huɗu, to kaso ɗaya za ka ɗiba, sai ka zuba a cikin wannan kofin. So bayan ka zuba wannan kofin, sannan sai ka je sai ka samu a shi wannan lemon tsamin. Shi ma idan ka tashi sai ka yanka shi biyu, sai ka samu rabinsa, sai ka matsa a cikin wannan garin kanumfarin. Sannan kuma sai ka zo ka samu zuma, ita kuma cokali ɗaya, a cokali biyu. Sannan ita ma sai ka zuba ta, sai ka juya, sai ka juya shi, ka juya shi sosai. Idan ka juya shi, to sai ka samu tafasasshen ruwa mai zafi, daman ka riga ka girka shi, sai ka kawo shi kofi ɗaya, shi kuma kofin shayi guda ɗaya. Idan ka kawo shi, sai ka samu sai ka ɗebi wannan maganin da ka cakuɗa, waɗannan haɗe-haɗen da ka haɗa, sai ka zuba su a cikin shi wannan ruwan mai zafin. So idan ka zuba su, sai ka tona, ka tona, ka juya, ka juya, ka tona su sosai, kai mixing ɗinsu, ka tabbatar da ka mixing ɗinsu sosai. Sai ka samu murfi wanda tururi ba zai ringa fita ba, sai ka ɗaure, sai ka rufe shi. Idan ka rufe shi tsawon minti 30, sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi, so alhamdulillahi, sai ka ɗauki maganin ka ka sha. So in Allah ya yarda, in dai magana ce wai wannan ta ƙanƙancewar gaba ko rashin ƙarfin gaba ko na, insha Allahu in dai ka jarraba wannan, za a samu biyan buƙata da yardar Allah. So amma me, ka tabbatar cewar shi wannan maganin yana fara aiki ne ba idan ka sha shi bayan minti 30. Bayan minti 30 idan ka sha shi, sannan zai fara maka aiki. Mun gode sosai. Kuma da Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba mu damar kawo muku wasu sababbin shirye-shirye namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.